Barkanku da shigowa. Idan yau ne farkon shigowarka wannan tasha tamu mai suna Daka Tsalle Top TV, muna buƙatar kai mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu.
Kullum muna magana akan jima'i, muna magana akan saduwa. Menene amfaninsa ga halittar ɗan adam? Menene ribarsa? Me yasa kullum maganganun mu suke akan shi? Na farko, abin da yasa maganganun mu suke akan shi, in ba ku manta ba, mun taɓa muku bayani cewa musamman ga mata, cewa idan mace tana so ta mallaki mijinta, sai ta ba mijinta wannan damar 100%, yanda zai gamsu, ya ji cewa hakan na jiyar da shi daɗi, sai ya ƙara santa. Yana da kyau bayan kun gama saduwa da mai gida, yayin da kuka kwanta kuna mai da numfashinku, sai ki ɗan rungumo shi jikinki, ki manne shi a jikinki har zuwa wayewar gari. Jima'in safe yana da matuƙar muhimmanci kamar haka: yana ƙara shaƙuwa tsakanin ma'aurata. Ma'auratan za su fita suna masu farin ciki a ranar. Hanya ce ta motsa jiki. Yana sanya annashuwa a yayin da ka tuna da abin da ya wakana. Ku biyo sannu a hankali, za mu gaya muku abubuwa da yawa da suke ƙunshe a cikin jima'i. Sau da yawa mata sukan shiga zulumi idan suka ji ƙawayensu ko wasu na faɗin yadda mazajensu ke daɗewa a jima'i. Batu na gaskiya shine daɗewa cikin jima'i ba shine ba, ingantaccen jima'i shine jima'i. Babu wani taƙaitaccen lokaci da aka ɗiba domin jin daɗin jima'i. Batu na gaskiya shine jima'i ko minti 3 kuka yi, in dai kin gamsu, mijinki ya gamsu, shine kawai. Kar ki tura mijinki ga halaka domin neman maganin daɗewa a gado. Don haka wannan shawara ce gare ku, ba wai daɗewa ana yi shine riba ba, a'a, gamsuwar. Matuƙar za ku gamsu, ko da minti 3 za ku yi, zai gamsar da ke, za ki gamsu, ya wadatar. Sannan kada kai ma ka je ka dinga shaye-shayen magani lallai sai ka wahalar da matarka, sai ka wahalar da 'yar mutane. Wannan ba shi ba ne. In dai a minti 5 ko minti 3 zai gamsu, za ta gamsu, kai ma za ka gamsu, shi kenan. In dai za ku kawo a tare ma, magana ta biya. In kuma za ta kawo daki kaɗan, kai ma ka kawo, magana ta biya. Amma ba a ta yin abu ba, ka ji wata tana ihu, hanjin ciki na zai zubo. Ka ji shi kuma mai gida ya rasa yadda zai yi, ya ma cire, ya faɗo, ya koma ya sa hannu, ya koma ya sa baki. Duk da wai kar ta raina shi, sai ya gamsar da ita. Ita kuma tana bata gaji ba, sai abubuwa dai ba kyan ji ba kyan gani. Da haka mu kula, mu nema kan mafita, ba sai mun zo mun kai kanmu ga halaka ba. Masoyana masu kallon mu da sauraron mu, zan dakata nan gurin. Za mu ɗora a cikin bidiyon mu na gaba. Kada ku manta ku danna mana subscribing, ku rubuta mana comment domin amsa shawarwarinku ko kuma wani muhimmin abu da kuke so ku sanar da mu. Mun gode, mun gode, muna ganin sakonninku, muna alfahari da ku. A mana afuwa bisa rashin ba da amsoshi akan lokaci. Na gode ce, ni ce taku Yasmin Maiduguri. I love you gaba ɗayan ku. Mu bayanin yadda ake yin cin gindi mai suna wheelbarrow. Cin gindi wanda ake nufi da wheelbarrow shine mace za ta rankwafa kanta zuwa ƙasa, za ta ɗaga ƙafarta sama, mijinta zai riƙe ƙafafuwan sama, ita kuma hannayenta ta dafa ƙasa da su, zai saita daidai inda ramin burar durinta yake, da haka zai dinga shigar ta a haka. Wannan salon cin gindin cin gindi ne wanda sai mace mai juriya ita ce za ta iya yi. Mace mai juriya ita ce za ta iya wannan salon. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon namu mai albarka. Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Bidiyon mu da za mu yi muku bayani yau shine za mu muku bayani yadda ake cin gindi kalar wheelbarrow. Wanda na faɗa baya, cin gindi wheelbarrow cin gindi ne a gun mace mai juriya. Mace mai juriya ita ce matar da za ta saka azzakarin namiji a bakinta, ta yi ta sha, ta yi ta sha tana tsotsa. Sannan ita ce wadda za ta kama kan azzakarin mijinta da 'ya'yan marainansa tana murzawa, tana murzawa. Ita ce matar da za ta sa bakinta a kan ƙirjin mijinta ta kama nonuwansa tana murzawa tana cizawa. In taƙaice muku dai, macen da ta iya sarrafa namiji ita ce wanda ta iya dabarun kashe wa namiji sha'awarsa.
Duk guraren da namiji ke son a taɓa masa, mace ta taɓa su ko kuma ta yi wasa da wurin kafin ta kai ga ya ci ta. Wannan mace dai ake kira da mace jaruma, macen da za ta iya mallake mijinta, macen da za ta iya sarrafa namiji yadda ta ga dama baya saboda waɗannan abubuwan jin daɗi da take masa. Bayaninmu na yau shine yadda ake cin gindi wheelbarrow. Na ce muku mace ta dafa hannayenta, ta dafa ƙasa da hannayenta, shi kuma namiji ya ɗage ƙafar ta sama, kanta na ƙasa, ƙafafuwanta na sama. A daidai lokacin zai caka burarsa a cikin gindinta. Idan yana taɓowa, ya ji yana taɓa wani abu a ciki, to sai ya ƙara tanƙwara ta ƙasa ko kuma sama, ya zamanto ramin da ya buɗe da banana sai za ta dinga shigewa direct, babu wata gargada. Wannan cin gindin yanayin na gamsar da maza, maza suna jin daɗin shi saboda suna samun balance. Amma kuma mata ba kowacce ce za ta iya yi ba saboda wahalarsa. Ya bambanta da ragowar kala-kalar kwanciya da ragowar yadda ake cin mace. Amma idan aka samu mace ta jure ta yi shi, namiji zai ji daɗi, amma ita kuma za ta ɗan sha wahala kaɗan. Amma an ce bayan wuya sai daɗi. Daga wannan style ɗin shi ake kira da wheelbarrow. Kada ku manta ku danna mana subscribing a wannan tasha ta mu ta Tani Harka 24. Na gode, ni ce taku Yasmin Maiduguri, mazauniyar Maiduguri. Ina wa dukkanin masoya na faɗin duniya fatan alkhairi. Ina kuma ba ku haƙuri akan yadda kuke kiran wayata, ba na iya ɗaga muku. Kiran wayan ne da yawa, ga kuma ayyuka kala-kala, ga harkokin jama'a, abubuwan da ba sai na ce muku komai ba. Na gode, ina muku fatan alkhairi. Dukanmu da ni da 'yan uwana 'yan Maiduguri, muna wa dukkanin 'yan uwanmu Hausawa da ma wanda ba Hausawa ba fatan alkhairi. Na bar ku lafiya.
Wasa da uwar gida, ita ma uwar gida ta yi wasa da kai. Lokacin sha'awar ku ta motsa, kowa yana buƙatar ɗan uwan shi. A lokacin ne in ka tashi sa azzakarinka, za ka ɗan dinga wasa da shi a hankali, sannan ka sa shi a hankali a cikin farjin uwar gida. Ke kuma uwar gida, a lokacin da mai gida zai sa azzakarin shi a cikin farjin ki, za ki ji wani daɗi. Ya kai mai gida, a lokacin da ka sa, in ka sa sai ka cire a hankali. Ba wai ina nufin ka sa shi gaba ɗaya ba, ka ɗan sa shi kaɗan kaɗan mayar, ka sa ka cire, ka sa ka cire a hankali. Uwar gida tana jin daɗi, kai ma kana jin daɗi, har ta kasance ka sa shi gaba ɗaya. To lokacin kuma za ka sa shi kana fitarwa, kana sa kana fitarwa kamar yadda aka saba. Wannan darasi namu muna koyar da shi ne ga masu aure. Na
Da sarrafa ta ta yadda kake so. Za ka ji tana baka sauti, ah ah, daɗi, ah. To wannan sauti yana nuna maka cewa wannan saƙo yana zuwa mata inda kake so. To haka za ka ci gaba da sarrafa ta. Idan mai tsotso ne, za ka iya tsotsa mata gabanta. Za ka iya ƙyale wannan tsotson nonon, sai ka ɗaura hannunka ɗaya akan nononta, ɗaya kuma za ka iya buɗe cinyanta da shi. Sai ka kafa kanka, kana ɗan lasawa, kana ɗan zagaya harshenka akan gabanta. Wancan hannu ɗaya kuma kar ya saki dai wannan nono, ka ci gaba da matsa shi, ka matsa ɗaya, ka saki, ka matsa ɗaya. Kana ɗan matsa kan nonon, kana ɗan kuma wasa da harshenka a gabanta. To fa za ka ji tana ihu, tana wash, ah, daɗi, ka ci ni, ah. To kar ka ci. Haka dai za ka ci gaba da wannan wasa, kana ci gaba da yi har ka ciro azzakarinka, ka dinga goga mata a gabanta. Kana bubbugawa, kana bubbugawa, za ka ga ruwa kawai yana ɓulɓulowa, ruwan ni'ima. Haka za ta ci gaba da rikicewa tana ah ah, ka sa, don Allah ka sa. To kar fa ka sa, ci gaba kawai za ka yi. Idan ka gaji da harshe, kana iya ɗan zura ɗan yatsanka ɗaya, ka ci gaba da caka mata a hankali, kana ɗan sa shi, kana cirewa a hankali, a hankali, a hankali. Kana ci gaba da shafa cikinta zuwa harshen, zuwa cibiyarta, zuwa ɗuwawunta, kana shafawa, kana ci gaba kuma da wasa da azzakarinka akan farjinta. Haka za ka ci gaba, aka ci gaba, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Za ka ji kawai ta gigice, ta fita hayyacinta, ba ma ta iya gane waye ita. Burinta kawai ka zara mata.